Suke sun shafi ita sallah. Mun yi fasali akan najasa, mun yi fasali akan tahara, wato tsarki, sannan kuma mun yi fasali da ke bayani akan najasa, mun kammala shi. Yau za mu tashi bayani akan fasali akan abubuwan da suke warware alwala. Ina ganin haka ne ko? Idan dai akwai wanda suke bibiyar karatu kamar haka ne ko? Za mu tashi akan san ne, za mu tashi akan fasal fi nawaqid wudu, fasalin da ke bayani a cikin abubuwan da suke warware alwala. A daina wani shafi na 7 ne, wanda bai da su'al, wanda bai da tambaya. A wanda bai da tambaya kamar shafi na 7 ne na. An ga wani? Mu ci gaba? Malai ce nawaqidul wudu ahdasun wa asbabun. Abubuwan da suke warware alwala abubuwa kashi biyu ne. Akwai haddisa wanda ake kiran su kari da kuma sababba wanda suke su ne dalilai waɗanda suke kai ga mutum ya samar da wayannan karin a jikin shi. Malam sai ya fara mana da su hadasi din, sai ce fal ahdasu, su hadasi kari su ne albaulu fitsari, wal ghaibu da bayan gida, wal rihu da fitan iska, wal maziyu da mazi, wal wadiyu da wadi. Wayannan abubuwa guda biyar da malamin lissafa su ne ake kira alhadas. Su ne abubuwan da suke tsayu da jikin mutum, wanda in sun tsayu da jiki da mutum to za su hana shi yin ibada da aka shakkanta masa, wato za su hana shi yin sallah, dole sai ya kusar da su. Da haka abubuwan da ke warware Allah kamar yadda muka bayani guda biyu ne, da ahdasu da asbabu. To su kuma ahdasu bisa ga abin da malamin ya faɗa mana yanzu a nan za ka samu su guda biyar ne. Uku suna fita ta gaban mutum, biyu suna fita ta bayansa ta duburansa. To a duk lokacin da ɗaya daga cikin wayannan abubuwan da suke fita daga mafita guda biyu a cikin mutum ya fita, to ya sabbaba masa warwarewan alwalarsa, dole sai ya sake alwala sannan ya zo yin sallah. Ko wanda ba sai ya sake tsarki a cikinsu, kamar guda huɗu a cikinsu. Zan sake maimaita su. Uku ta gaban mutum wanda shine fitsari da mazi da wadi. Guda biyu da suke fita ta bayan mutum su ne da kai bayan gida shine alghaib, sai kuma iska da take fita. Fitsari ne kowa ya ga ya san yanayin da fitsari yake, shi ma halitta ne wanda Allah ya yi shi a jikin mutum, wanda idan bayan mutum ya sha ruwa, bacin an tace ruwan wanda zai bi jikin ka ya amfani, sannan kuma za a tace wanda za ka fitar da shi a matsayin wanda zai fitar zai ƙara maka lafiya. Sannan sai na biyu shine maziyi. Maziyi wani ruwa ne fari da ke fita ta gaban mutum a yayin sha'awa, ƙaramar sha'awa, ta hanyar mutum ya yi wasa da matarsa, ko kuma ta hanyar tunani, wanda tunanin nan ya tada sha'awa ta hanyar tashin gaban mutum, shine ibn azi da malamai suke faɗi. Dan al'aurar mutum ta miƙe, ko idan ce a taƙaice idan sha'awar mutum ta miƙe, mutum namiji ne ko mace, to wannan yana gadar da fitan wani ruwa wanda ruwan ba za ka san fitan shi ba, amma abin da ke gadar da fitowarsa shine wannan sha'awar karama. Ina faɗa mai shi. To shi hukuncinsa shi ma idan ya fito najasa ne. Idan ya taɓa jikin mutum, za ka wanke inda ya taɓa a jikinka domin najasa ne. Idan ya taɓa tufafinka, wandonka, za ka yayyafa masa ruwa, za ka kama wurin ka wanke domin najasa ne. Sannan mutum zai wanke alƙalamin azzakarinsa gaba ɗaya, zai kama gaba ɗaya zai wanke saboda fitowar maziyi. Maziyi najasa ne. Idan ya fita za a wanke inda ya taɓa a jiki ko a tufa. Tsarkin al'aura kuma karan al'aura ake kama gaba ɗaya a wanke.
Tsarkin maziyi. Sai na uku shine wadi. Shi wadi shi ma wani ruwa ne mai kauri da yake fita bayan fitsari ko kuma bayan ɗauka wani abu mai nauyi. Idan mutum ya liftin ɗin abu da yake da nauyi, to hakan yana iya gadar masa fitar ruwa a gabansa. Shi ba sha'awa ba ne, so da bai da wani alama da za ka ce ya fita wanda za ka gane shi. Misali maziyi, kamar da muka magana, maziyi sha'awa ke fitar da shi, na fata mai shi. Kuma wadi ba sha'awa ke fitar da shi, yana fita ne bayan idan an gama fitsari ko kuma idan mutum ya liftin ɗin abu mai nauyi, zai iya fita ba tare da ka san fitowarsa ba. Amma in ya fito, tun da ruwa ne zai taɓa ka, za ka ji alamun ya taɓa ka, ruwa mai nauyi. Shi ma najasa ne. Wadi najasa. Idan ya taɓa tufa, za a wanke tufa. In ya taɓa jiki, za a wanke jikin, za a wanke inda ya taɓa, a yi tsarki. Amma ba tsarkin shi kamar tsarki ɗaya da maziyi ba. Shi maziyi an ce za ka wanke karan al'auran ka gaba ɗaya, amma shi wadi za ka yi tsarki kamar yadda kake tsarkin fitsari, hukuncin shi ɗaya da fitsari. Ina fata an fahimci da kyau. Za mu ɗan ƙara magana a kan wadi. Kamar yadda muka faɗi, muka ce ruwa ne mai kauri wanda ke fita bayan fitsari ko kuma bayan mutum ya daga abu mai nauyi. Baya fita saboda sha'awa, ba tare da sha'awa ke fita ba. Ina fata an fahimci da kyau. Sannan siffarsa, siffar wadi muke magana. Suka ce launin safari ne kuma mai kauri ne, yana fitowa bayan fitsari ko bayan mutum ne ya daga abu mai nauyi kamar da muka bayani. Sannan baya fita dalilin jin daɗi, ba jin daɗi ke fitar da shi ba. An fahimta ko? Ma'ana ba motsawar sha'awa ke fitar da shi ba. Bayan fitsari mutum baya jin gajiya ko ka ji natsuwa, ma'ana ba kamar maniyi ba. Wannan shine siffarsa. Bambanci tsakanin wadi da sauran ruwaye: shi wadi, kamar da muka faɗi, ruwa ne wanda ke fitowa. Shi kuma mani ruwa ne wanda ke fita lokacin jima'i ko mafarki, wanda ke tunkuɗan junansa. Mazi kuma ruwa ne wanda ke fita lokacin tunani na jima'i ko kuma sanda motsa ta motsa, shine mazi. An fahimta ko? Shi kuma wadi, kamar da faɗi, bayan mutum ya ga fitsari ne. To me hukuncin wadi? Abin da ya sa take ta bayani akan shi shine kowannen mu ya san hukuncin fitsari. Haka ne? Ai na ga wani bai san hukuncin fitsari ba, cewa najasa ne shi ma in ya taɓa tufafi sai an wanke tufa, sai an wanke jiki, sai an kuma wanke jiki, tsarkake jiki daga lokacin da ya taɓa jiki. Sannan kuma wurin da ya in akwai wurin da ake za a ibada, idan an yi fitsari a wurin, sai an tsarkake wani wurin. An fahimta? Sai an tsarkake shi da ruwa. To wannan babu wanda bai san wannan hukuncin fitsari ba. Sannan babu wanda bai san hukuncin mazi ba. Mazi ruwa ne wanda bai fita sai lokacin da sha'awa ta motsa. Sannan ba kamar mani ba, shi mazi shi ma ruwa ne wanda ke fari ne, wanda yana da kauri, yana fita ta gaban mutum. Amma bambancin shi da mani, shi mani babbar sha'awa take fitar da shi. Ina fata, kuma shi ruwa ne wanda ke tunkuɗan junansa a yayin fita, wanda yana da wari warinsa, an gane, kamar ruwan kullu aka ce. Sannan ruwa ne wanda in ya fita yana gadar maka da samun kasala ko relax, kai relax. An fahimta? To wannan shi ne mani. Amma shi mazi shi ma sha'awar ce ke fito da shi, amma ba babbar sha'awa kamar na mani ba, dan zai iya fita ma shi baka sani ba, amma dai ka san cewa in dai sha'awa ta farko ka, to ka san cewa akwai abin da zai biyo ba. Shi mani ba shi muke magana akai ba, amma an kawo shi ne saboda a bambance maka tsakanin shi da mazi, don wasu suna misinterpretation ɗin su biyu. Shi mani shi ne wanda ake wanka sai ya fita.
Babbar sha'awa take fitar da shi ta hanyar jima'i ko ta hanyar mafarki, shi ma jima'i mafarki da sauransu. Don haka shi kuma wadi, shi ma ruwa ne da ke fita, shi ma ya fita, shi ma najasa ne, hukuncinsa najasa ne. Saboda haka idan ya taɓa tufafi ko jiki, ana wanke gurin da ya taɓa, sannan baya wajabta wanka. Shi ma wadi baya wajabta wanka. Sannan yana karya alwala, ko da ka bayan kayan alwala ne sai ya fita, to alwalarka ta warware. Don idan ya fito dole mutum sai ya sake alwala. Abu na huɗu daga cikin hukunce-hukuncensa shine ana wanke al'aura da gurin da ya fita.
Assalamu alaikum.
Akwai hujja. Wa alaikum salam.
Kamar da mai alwala wanda ya alwala ya tada sallah, sai ta jin alaman kaman wani abu ya fito masa.
Shine ta yi shine mai wadi ke ne ya fita, za ka sai ya yanke sallar shi.
Na sai.
Zai yanke, sai ya je yi tsarki kuma ya yayyafa ruwa a tufafinsa. Amma idan wannan abun ya, idan wannan kuma ya zama to ya aure shi ne ko da shi, to shi kenan kawai sai ya mai da shi, ko da ya yi wannan tunanin abu alama ko sai ɗauke shi ba komai ba ne, amma hukuncin shi, shi duk sanda ya tsarki sai ya yayyafa ruwa a wurin shi. Allah ya samu dace. Hujja daga hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mani wajibi ne a yi wanka saboda shi, amma wadi, amma mazi da wadi sai a wanke ko a wanke gaba gaba ɗaya, sannan a yi alwala. Hadisi ne wanda Ibn Majah ya rawaito shi da Bayhaqi. To wannan shi na ɗan takeici. Sai abin da nake son za mu ƙara ma juna ilimi shine shi wannan wadi menene hukuncin fitowarsa a addinance? Mun karanta yanzu, a likitance ba, shin fitowarsa yana da alaƙa da ciwo? Shi wadi muke magana ba mazi ba. Fitowar shi yana da alaƙa da ciwo a likitance kuma da addinance? Malam yake cewa wadi ruwa ne na halitta da ke fitowa daga ɗaya daga cikin da ke fitowa mai jikin mutum saboda wato canji na yanayi lokacin fitsari ko nauyin jiki sannan aka ɗaga wani abu. Wadi ba cuta ba ne. An ji? Wadi ba cuta ba ne, kuma ba laifi ba ne idan ya fito. Na ka ɗaga hankalinka idan ka ga wadi na fita maka. Hukuncinsa kamar yadda aka faɗa a baya, ana wanke gaba sannan kuma a sake alola. Wannan a addinance ke da hukuncin shi a addinance ba shi ba ciwo ba ne, sannan kuma fitowarsa ba wani abu ne na tada hankali ba. Amma a likitance ba, a wajen likitoci shi wannan ruwan ruwa ne wanda ke fitowa daga gland, wasu ƙwayoyi ne na sinadari a kusa da mafitsara wanda ake su urethral glands, wanda Allah ya halicce shi wannan ruwan ne a wurin domin kare hanyar wannan hanyar na fitowar fitsari daga samun ƙaiƙayi ko kuma bushewa. Sannan sau da yawa yana bayyana bayan fitsari ko bayan, kamar yadda muke bayani, ko daga abu mai nauyi. An fahimta ko? Saboda matsin lamba da mutum ya samu a mafitsararsa shi ke gadda ya fita. Wannan bayani ne a likitance. An fahimta ko? Amma kuma idan wadi ya zama yana da yawa, wannan bayani a likitance ke, idan ya zama to yana fita da yawa sosai, ko ya koma ruwa mai kauri sosai, ko kuma ya koma sannan yana da wari, in har fito shi ana jin shi yana fitar da wani wari, ko kuma yana haifar da zafi a lokacin fitsari, ko kuma yana zuwa idan lokacin fitan shi yayi yana gadar da ciwon mara, to wannan hakan na iya zama alamar ciwon sanyi ne wanda ake da shi infection. Misali irin wa'annan su ne malai ce urethris, wato kumburin hanyar mafitsari, ko kuma ciwo na gonorrhea, wannan ciwo ne na sanyi na mata da namiji. A irin wannan yanayin, idan mutum ya ji wannan yanayin, to abin da ya kamata a gare shi shine kokarta ya je ga likita domin binciken lafiyarsa. Ina fata an fahimci da kyau, saboda bai yawaita fita shi. To in ko har ya yawaita fita sannan kuma ga yanayin shi ya canza, yana yin wani wari, Ko kuma kila yana samar da mutum na jin zafi a lokacin fitsarin shi, hakan ya gada masa yana jin fitsari, yana jin zafi wajen fitsarin shi, ko kuma yana gada masa da ciwon mara. To abin da mutum ya kamata yi sai ya tafi ya je ga likita domin magance abin da ke damunsa. Amma in dai babu wa'annan alamun shi akan karan kansa, to a likitance da addini, a addinance da likitance, shi wadi ba ciwo ba ne. An fahimta ko? Kuma fitowar shi ba wani damuwa ba ne. Allah ya samu dace. To wayannan su ne abin kira guda biyar a hadasu wanda suke bata alwala. Sai ma ne suke cewa daga cikin wal asbab kuma sababba kusan ci abin da suke wurin Allah sun kasu kashi nawa? Za ku tuna sun kasu kashi nawa? Abubuwan da suke warware Allah sun kasu kashi nawa? Kashi biyu ko? Da hadasi ko da kuma sababi. Hadasi ne muka ce su ne abubuwa guda biyar wanda suke fita daga ɗaya daga cikin mafita guda biyu na jikin mutum. To su kuma sababba ba su ne waɗanda suke su kan karan kansu, su sababba ba su ke warware Allah ba su warware, amma suna kai mutum zuwa ga samar da abin da zai karya masa alwala. Shi yasa aka ce musu sababi, dalili kenan. Ai ko ba shi ma yana cewa me musababin wani abu ko yawa, to sababi abin da ya sababa maka warwarewar alwala. Su hadasi su ne da suke fita a jikin ka wanda su karan kansu suke karya maka alwala. Amma su wannan sababban su karan kansu ba su ke warware alwala ba, sai dai suna kai mutum yanayin da zai iya sa alwala shi warware. An gane bambanci? To ga hadisan nan kamar haka, wai sababban kuma malam ce annahu thaqil, bacci mai nauyi. Nan malam ya takaita akan bacci mai nauyi. Idan ka fara da karatu zaka ji malamai sun kasa bacci shi ma kashi huɗu ne. Akwai bacci mai nauyi, akwai bacci wanda yake kaɗan ne kuma mai nauyi ne, akwai baccin da shi kaɗan ne bai nauyi ba, akwai kuma kaɗan wanda ya nauyi. To dukkan wa'annan guda uku nan wanda suke nauyi, kamar misali idan mutum ya ɗan ɗakuna karatu ake kuma yana zaune tsakanin magana da shayi gwaga, sai ɗan girgidi ya ɗauke shi, amma bai sa mutum ya rasa wani abu da ake cewa ko ake tunata da shi ba, to wannan bai warware alwala. Amma zai yi gangaɗi ne na ɗan ƙanƙanin lokaci ya ɗauke mutum, amma sai ka mutum ya tafi shu har ya ɗan, har ba wai faɗo ba, amma dai an gani shi ya ɗan gushe akan abin da ake faɗi. To wani shi ake kira khafifun thaqil, bacci ne kaɗan amma kuma ya ɗan yi nauyi, to shi ma ana sa ya lura. An fahimta ko? To a sai kuma wancan mai nauyi wanda ya yi nauyi, sannan kuma har ma ya ɗan lokacin da ƙila sai da aka taɓa ka aka ce malam wani, to in har an kai da an taɓa malam wani, to ko ka je ka sake alwala ma ko wannan wancan ma an ce ka sake alwala ba ballan na wani. Saboda wannan ke bacci yana sabbaba alwalan tawarware mutum. Sai mutum ya ce me yasa? Ya za a bacci ya sa alwalan mutum ya warware? Idan har idan ka yi kai ga ya rufe, to duburanka ta saki. Haka nan suna sani cewa ido su ne shi ne marfin ko marfin dubura. Idan idanuwa suke bacci, dubura suna sake. Na shi yasa in dai haka yi bacci, to sai mutum sai sake Allah, domin zai iya yin tusa a cikin baccinsa bai sani ba. To kaga bacci sababi ne na samuwar hadasi. Sai na biyu, Allah ya sa
Malam suka wuce, amma sallar juma'a tana da wani sauƙi ne, dan na yawanci sai ake bacci lokacin ko huɗu ake, amma sai ga mutum bai tashi.
Eh, to gaskiya da yawa wanda za ka ga cewa lalle bai san wannan hukuncin ba ne. Don wani za ka iya gangaɗin shi ya wuce ma wannan a ce mai gingidi. Wani za ka ji har munshari har ya ja munshari. To baccin ku da aka ja masa munshari tsakanin da Allah sai a sashi a je a sake Allah. Allah ya sa mu dace. Abu na biyu shine wal ighma'u, suma. Idan mutum ya zama to ya suma, to kaga hankalin shi ya bushe bai tashi. Idan mutum suma ne kila har fitsari ma zai iya yi. In kuma dukan shi ma aka yi har ya kai ga ya suma, ko kila bige shi aka yi ya kai ga ya suma, ko zai iya fitsari ma, ko kila kashi ma ya fito wani abu, kaga hadisa sun fita a cikin shi sanadiyar mene? Suman da yi. Na haka idan mutum ya suma ko da na ɗan ƙanƙanin lokaci ne, to wannan sai in ya farfaɗo daga suman, kada kuma ya ci gaba zama a cikin sahun, to ya fita ya je Ya je ya sake alwala, ya je ya sake alwala. Sai wasu sukaru, maye. Idan mutum shi ma ya sha abin maye, har wanda har ya kusan masa da hankalinsa, shi ma alwalar shi ta warware. Sai wani junun, hauka. Hauka na daga cikin sabubba da ke warware alwala. Akwai wani ke ciwon hauka wanda hauka ke zuwa masa lokaci, wani ɗan lokaci lokaci haka. To ko mutum yana zaune a cikin sawaka, yana ɗan karatu ko yana cikin jiran lokacin sallah yayi, sai wannan haukar ta ɗan mutu ɗan bige shi, ko da na minti 1 ne ko minti 2 ne, to ya waje ba akan shi je sake alwala a lokacin da hankalin sai dawo. Sai na gaba shine alƙublatu, shine sumba. Idan mutum ya sumbaci matarsa bayan ya yi alwala, to shi ma wannan sumbatan nan ya duk da ko da ka ji an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sumbatan ɗaya daga cikin matayensa kafin shiga masallaci, to wannan yana daga cikin khususiyya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai in kai ka je ka sake alwala, domin zai wahala ka yi sumbaci matarka kuma ka ce sha'awa ta zo maka ba. Sai walamsul mar'ati in qasada ladhata wa wajada. Sai shafan mace, shi ma malamai sun kasa shi kashi huɗu. Ina fata an fahimci da kyau. Shafan mace shi ma malamai sun kasa shi kashi huɗu. Manan mala ya ce in qasada ladhata, idan ya ne ya shafi matarsa, ya rungumi matarsa da nufin ya samu current na jin daɗi, kuma sai ya samu. To malam sai ya tsaya a nan wurin, bai faɗa mana sauran guda uku ba. Na farko, mu ɗauki wannan shine na farko wanda malam ya faɗi, shine mutum ya taɓi matarsa, mutum ya rungumi matarsa, mutum ya shafo wani ɓangare na jikin matarsa da nufin ya ɗan samu jin daɗi, alhali kuma ya alwala ko yana tare yana alwala, kuma sai ya samu jin daɗin, ko runguman ta yayi kuma ita ma ta kawo masa runguma, sai ya gada masa jin daɗi kuma ya samu jin daɗin, to wannan automatically alwala shi ta warware. Mu ɗauka aiki. Na biyu, ya je da nufin ya rungume ta ya ɗan samu current ɗin jikinta saboda soyayya da ke tsakanin shi da matar. Ila ya zo sai ta ɗan masa, sai ta maida masa da ɗan kulli haka ko wani abu ne, bai samu jin daɗin ba ne. An fahimta ko? Abin da ya je da niyya, ya je da niyya ya ji daɗi, amma kuma sai bai samu jin daɗin ba. To wannan niyyar ta sa masa an so ya alwala, sai ya sake alwala shi. Na uku shine ya je da niyyar, bai je da niyyar jin daɗin ba, kawai ya je just normal kawai, just feel I love you kawai, to hug my wife, ba tare da wani jin daɗi ba kawai. Kuma da ya je, ita kuma yanayin yadda ta responding ɗin shi, sai ya samu masa da current, ya samu jin daɗi. An fahimta ko? Duk da niyyar shi ba da jin daɗi ba ne, amma kuma sai ta sa masa, sai ta masa abin da ya sa ya ji daɗi, to yanzu a lura shi ta warware. An kiyaye. Na huɗu shine bai je da niyyar jin daɗi ba, just normal and yes, yadda ita mata abin da shi, ko kuma kila ma rashin responding ɗinta sai ya sa bai dama bai da niyyar jin daɗi, kuma bai samu niyyar jin daɗi ba, a nan alwala shi tana da babu komai, ba a kula. Da haka malamai sun kasa shi kashi huɗu ne. Uku, duk inda guda uku suka samu sai ka sake alwala, na ƙarshen da ne ba za ka yi alwala ba. Na fata an fahimci da kyau. To wannan shine ɓangaren lamsul mar'ati, shafar mace, in qasad ladata wa wajadaha. Sai wa masu zakar, haka nan wanda ya shafa azzakarinsa bayan ya yi alwala, shi ma alwala shi ta warware. Bi batinil kaffi, da cikin tafin hannunsa nan wurin, nan shine batinil kaffi, aw bi batinil asabi, ko kuma da cikin yan yatsunsa. Duk inda cikin in ka tura hannunka a cikin, sai tafin hannunka ne taɓa al'auranka, ko kuma cikin tafin yan yatsunka ne, ko da nan gefen ne, kai ko da cindo ne, in ji ma da wani a cikin wani, ina cindo ko ya san cindo ko? Shi da wannan ɗan yatsa na ƙari, amma da sharadi idan yana motsi. Ka san akwai wanda cindo ne amma yana motsi, yana motsi, yana da rai. To in mai ran ne shi ma, in azzakarin ka ya taɓa shi, ko da shi ne taɓa alulan ka ta warware. Amma idan bai motsi, suka ce babu komai. To da haka idan mutum ya taɓa al'aurar sai sa hannun shi a cikin wandonsa, to babu, to al'aurar shi ta warware. Sai dai in tsakanin al'aurar naka da tafin hannun naka ko cikin tafin hannun naka akwai wani abu a tsakani, misali kila ko akwai kila ka tusa hannu ne a cikin aljihun wandonka, sai ka sosa al'aurar ka nema da kai, to kaga ai akwai yadin wando ko, to wannan al'aurar kana Ya zama shamaki in akwai shamaki kenan, amma babu shamaki, fata da fata ne tsakanin tafin da fatan al'auranka, al'auran mutum ya warware. Wanda ita mace ita hukuncin ta daban. Wasu malamai suka ce ita sai idan ɗan yatsanta ya nutse a cikin farjinta shine alwalar ta ya warware. Na fata an fahimci. Wannan su ne asbabu waɗanda suke warware. To man shakka fi hadathin wajaba alaihi, duk wanda ya shakku a cikin hadasi, kaya alwalan ka kila tun alwalan la'asar ne kake da ita, da ita kai magariba, yanzu kana jiran isha'i, ko kuma kana da alwalan ka tun la'asar, da ka zo za ka yi magariba kawai sai shakku ya zo maka, anya ko kamar na ji na yi tusa ɗazu. Da kashi da wannan shakkun ya zo, shi shakku shi ke warware alwalan. An gane? In dai mutum ya shakku a cikin hadasi, ba sababi ba, ba shakku ba a kamar wasu ma a da kasuwa da zaka san kasu ko ba sababi aka magana ba, hadisin shi da kanshi, in dai ka shakku a cikin hadisin to shi kenan alwalanka ta warware, saboda sake alwalan shi ne zai zaunar da kai a cikin yaƙini. Haka ne kuma kan baka sake alwalan ba za ka dinga contemplate. To ana son ibada ko da shi gina ta akan yaƙini ne ba akan zato ba. Illa an yakuna muwaswisan, sai dai idan mutum ya zama to waswasi ne ya aure shi, ko da shi na yau yin waswasi, suka ce to fala shi alaihi, ba komai a kansa. Wa yajibu alaihi ghasl adh-dhakari kullihi min al-madhi. Mun karanta wannan a cikin bayanin da dazu. Malam nan malam yake cewa wajibi ne a gare shi ya wanke dukkan al'aurarsa, duka azzakarinsa zai wanke saboda fitowar mazi. Ma wala yaghsilu al-unthayayn, amma mutum ba zai wanke menene ba, ba zai wanke marainansa. Wal mazi, shi mai mazi, ya ce huwa al-ma'u kharij 'inda ash-shahwati sughra. Yace mazi shine ruwan da ke fitowa yayin karamar sha'awa, bi tafakkurin, ta hanyar tunani, mutum yana tunani ne sexual tunani, aw nazari, ko kuma mutum yana kallon wani abu kila ko a wayarsa ko a TV ko a internet, wanda duka wannan ba halatta ba ne. Mun karanta nan ba wai yana halal ba ne, haramun ne. To kallon sai ya sababa wa mutum sha'awarsa ta tashi, to shikenan wanda ke gadar mutum da fitar mazi shine ce aw nazar aw ghairi, ko kuma wani abu makamanta haka, kuma kila ma mutum ya wasa da aurensa. To wannan shine ƙarshen fasali akan abubuwan da suke warware alwala. Sai sabon fasali za mu shiga a kai shi. Wannan kuma fasalin ne zai mana bayani akan abubuwan da ba su halasta ga wanda bai da alwala. Idan mutum bai da alwala, menene a shari'a ba za ka aikata ba? Shine malam ke cewa la yahillu ghayru al-mutawaddi salatu, sallah ba ta halatta ga mara alwala. Wanda za mu zo inda malami ke cewa ko kuma a cikin fasalin sallah ba ta halasta sai da alwala. Haka alwala sharadi ne na sallah. Ina fatan ku matuƙar akwai ruwa, matuƙar akwai ruwa kuma mutum yana da iko akan yin amfani da ruwa, to dole ne mutum ya alwala kafin ya yi sallah. In ma babu ruwan, an neme shi kudu da kudu da arewa, ba wai kana nan ba sai kika ce ka nemi ruwa ba samu ba, to nan ba shanu ba za ya samu. Nan sai an nemi ruwan nema mai nisan ta inda ba a same shi ba, kuma ana tunanin kafin a je a samu ruwan lokacin sallan zai fita, to shi ma sai a yi taimama, don ba a son a yi sallan a bari su lokacin sallah ya fita. Shi ma ba shi aka kai sallan haka ba, sai aka yi sai kai taimama. Ita taimama substitute ne na, wato canji ne na mene, na alwala. Zaman to ba ruwa kuma ga ruwan, amma shi mutum ba zai iya amfani da ruwan ba saboda lalura na rashin lafiya ko wani abu makamancin haka. To amma dai abin da ake son a sani shine sallah ne ba ta halatta mutum ya yi ta ba tare da alwala ba. Haka nan wala tawafu, haka nan tawafi, zagayen ɗakin Ka'aba da ake guda bakwai. To shi ma kamar yadda ka san ba za ka yi sallah babu alwala ba, haka nan ba za ka yi tawafi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tawafu kas salati, tawafi kamar sallah ne, sai dai shi tawafi Allah ya halatta yin magana a cikin sa.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda zai magana to yi magana da abin da shi ne wanda shari'a ce da shi. Ina fata da shi. Kuma kana cikin tawafu in kai guda biyu ko kai guda uku, alulan ka ta warware, to za ka fita ka je sai ka sake alwala sannan ka zo ka ci gaba da tawafin ka. Ina fata ka shi. Sai malai ce wala masu nushatul qur'an, haka nan bai halatta ga wanda bai da alwala ya taɓa alqur'ani, wala jildi ha ko gafakar sa wannan jikan nan da ake sanya alqur'ani ɗin nan. Ina ba wannan ke aya. La bi yadihi wala bi ruhihi, kada ya taɓa alqur'ani ko gafakan alqur'ani. Gafakan alqur'ani aka ce ko da hannunsa kada ya ɗauka, to ko da sanda kaka ce ai tunda ban Allah ban ko da sanda miƙa, malamai suka ce ko da sanda ma kaka miƙa. Wa nahwihi da makamantansa, illa juz'a min al-muta'allim fi, sai dai wani yanki na Qur'ani ga wanda ke mai neman sani, wanda ke ɗalibi ne ya je kila a gyara masa, ko kuma yana ne neman ilimi a cikin, babu laifi zai iya ɗauka. Ga kuma yanzu ɗaliban da suke ba islamiyya sai a koya musu sanda za su je makaranta su yi alwala, saboda kila za su karanta alƙur'ani. Idan sannan kuma ƙur'ani a tabbatar da yara an ba su izini da suke a kai ne, in izubi suna cikin izubi ne a ba su izubi, in izu 5 ne a ba su izu 5, in izu 30 ne a ba su izu 30, in manya ne su ɗauki izubi 60. Idan alwalan ta warware a koya a gaya musu mahimmancin karanta alƙur'ani tare da alwala. In alwalan ta warware suna cikin aji, to su je sake alwala domin girmama wannan littafin Allah ne. Ita kuwa wacce take haila ta haƙura da ɗaukar ƙur'ani izu 60, ta bari sai ta tsarkaka. Masu mene suka ce?
Game da ɗawafi, mutum ya zagaye uku, alwalar shi ta warware.
Idan ya dawo zai dasa ya kai, zai dasa ya ci gaba daga inda ya tsaya, ba sakewa zai ba.
Zai haɗa wannan zai ɗora zai ɗora. Na'am.
To malam sai yake cewa wala masu lauhin Qur'an, haka nan shafan Allah al-Qur'ani shi ma bai halatta ga wani bai da Allah al-azim, al-Qur'ani mai girma, ala ghayr mutawdi, wani bai da Allah, illa li muta'allimi fi, sai dai ga shi wanda ke neman sani, ma'ana wanda ya je ya rubuta Qur'ani, ya rubuta, an gane, ya rubuta Allah, ya rubuta Qur'ani, kaga zai kawo ya zo ya karanta a gaban malami, malami ya gyara masa, zaka ce to shi babu laifi dan bai da alula. Haka nan aw mu'allimu sahu, ko kuma shi malamin da zai gyara wa shi ɗalibin karatun alkur'ani, to shi ma babu laifi. An gane ko? Sai ya ce cewa wasabi fi masal qur'an kalkabi, hukunci yadda ba a son ya babba ya taɓa qur'ani, to haka ne shi ma yaro kada ya taɓa qur'ani, hukunci kamar babba ne, babba ne. Amma zunubin tun da shi yaron bai kai ga ɗaukar zunubi ba, sai aka ce zunubin na kan wanda ya miƙa masa alkur'ani ya bashi. Salatu sai a ƙoƙari a kiyaye kamar yadda ne bayani daga baya. Wa man salla bi ghairi wudu'in 'amidan fa huwa kafirun wal iyad billah. Duk wanda ya salla ba tare da alwala ba da gangan, a ji sharadin, wanda ya salla ba tare da alwala ba kuma da gangan. Idan aka ce da gangan, da gangan yana nufi ya san ba a yin sallah sai da alwala, kuma ya san an hana, bai halasta ba, kuma ya san hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi sai ya halatta ma kan shi wannan abin da aka haramta, kuma yana sani, ya sani, yana da ilimi, to shine wannan kawai salata wa masa. Amma inda jahilci ne, mutum bai sani ba, to sai a masa tahziri, a koya masa domin gobe kada ya sake. Allah ya tsare mu baki ɗaya. Wannan shine ƙarshen fasali da ke bayani akan abubuwan da ba su halasta ga wanda ba shi da alwala ya aikata su. Sai fasali na gaba shine fasalin da zai mana bayani akan abubuwan da suke wajabta wanka, alghusl, wanka, wankan tsarki ko. Sai malam cewa yajibu al-ghusl min thalathati ashiya. Anan littafin mana ya ce na wanka yana wajaba daga abubuwa guda uku. Wanka yana wajaba daga abubuwa guda uku. Na farko ya ce aljanabatu, janaba. An fahimta? Sai wal haidi, da jinin haila. Idan mace ta yi haila, idan jinin ya ɗauke ta ga tsarki, to wanka za ta yi wanka, domin zuwan shi ya wajabta mata wanka, ɗaukewar shi ma ya ɗauke shi wajabta mata wanka. Sannan sai wani nifasi, da jinin biki, jinin haihuwa ke.
Ma yana wajabta wanka a lokacin da mace wannan jinin da ta haihu, da shi jini ne wanda ke biyowa bayan haihuwa, idan ya ɗauke, ko da a ranar da ta haihu ne, in ya ɗauke ta tabbatar da ya ɗauke mata. Don mata kowace daga jini, mata kowace yanayinta daban-daban, ba hukunci ɗaya suke gaba ɗaya ba. Wata jininta zai mutu kwana kaza, wata kwana kaza zai mutu kwana kaza. To dangane da kwanakin da yake yi ya zo shi ne kowace da irin yadda yake mata. Amma hukuncin yadda na wance ya hana ta sallah, ya hana ta azumi, ya hana ta kaza, shi ta wacce ita ma haka ta ɗan hukunci ɗaya ne. Afwan. To a nan muna iya ƙara wasu abubuwa guda biyu daga cikin abubuwan da suke wajabta wanka. Akwai mutuwa. Idan mutum ya mutu, yana da cikin abin da za a masa wanka domin umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan a lokacin da su mamaye musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi da ya je wanka. Shi ma shiga musulunci yana cikin abin da ke wajabta wanka. Wannan mun ƙara guda. Sai ma nake cewa to janaba kashi, ita janaba mun ce daga cikin abin da suke wajabta wanka akwai janaba ko? To sai ya ce mana janaba kuma ta kasu kashi. Ahaduhuma khurujul mani, ɗayan daga cikin biyun shine fitowar mani bi ladhatin mu'tada, da jin daɗi na yanayi na da aka saba, mu'tada, wanda yake an tanaji a sami wannan jin daɗin nan, fi naumin, ta hanyar barci. An fahimta? Mutum ya yi mafarki yana tara da mace, ya tashi kuma ya ji ya ga ruwan mani ya fita masa. Sannan na biyu mene ya ce? Fi naumin aw yaqadati, ko a cikin barci ko a mafarki, a cikin barci ko a farki, ba mafarki ba, a barci ko a farki. Yaqazatin mafarki kenan, mutum yana farki. Bi jima'i, a farken ta hanyar jima'i ne mafarki abin nan jima'i ba mani ya fita, aw ghairi, ko ta wani hanya ce daban. To wannan shine kashi ɗaya daga cikin kashi biyu na janaba. A dunkule, abin da ke gadar mutum ya zama da janaba shine fitowar mani. Shi kuma fitowar mani yana fita ta hanyoyin da suke sababin mani ya fita. Malam ya kawo masu. Na farko, ko ta hanyar mutum ya kwanta bacci ya mafarki. Na biyu, ko kuma mutum idan shi biyu ya jima'i da matarsa, mani ya fitar masa. Na uku, ko kuma ta hanyar mutum ya yi wasa da al'aurarsa har mani ya fitar masa, wanda shi ma wannan haramun ne. Fa man ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adu. Ina fata nufi, ko kuma mutum ya kalli wani abu ko kuma wani abu ko wani abu dai wanda ya gadar masa fitowar mani. Kuma shi fitowar mani, shi ma mani, kamar yadda muke bayanin mazi da wadi, da shi ma ruwa ne mai kauri, fari ne, wanda yana da wari, sannan kuma yana tunkuɗin junansa, sannan yana sabbaba wa mutum samun gajiya a lokacin da ya fita. An ɗan taƙaitaccen bayanin mani ke. Sannan daga cikin abubuwan da suke sabbaba mani, fitowar mani, akwai wahala. Wahala tana sabbaba fitowar mani. Ina fata an fahimce ku. Kamar mutum da zai hau bishiya, sai ya kama reshen da kila ya bushe ko abu, sai reshen sai ya faɗo, ya abin nan ya faɗo. Zafin faɗo wannan na iya gadar wa mutum ko dai ko ya kashi ko fitsari ya fitar masa ko kuma mani ya fitar masa. Amma ba kuma lalle ba ne don wahala, ba kowa ba ne wahala ke gadar masa fitowar mani, amma dai wani wahala na gadar masa fitar mani. Ko misali ku da kuke kama ɓarawo, ku ɗaure shi, masa azaba lokacin sai ku ɗauko ruwan sanyi kuma ku fara masa. To wannan lokacin shi ma wannan azaba ruwan sai na iya sa mani ya fita a cikin mutum. Ko kuma wanda mota ta yi kwaron kwatsam da shi, an gani, zafin dukan nan na iya gadar masa fitar mani. To amma dukkan ku na tambaye ku, wannan mani da ya fita ta wannan hanyoyin nan, sha'awa ce ta fitar da shi? Kowa zai ce ba sha'awa ne. Menene fitar da shi? Wahala ne. To da haka wannan mani da ya fita shi ba bai gadar da wanka, ba kamar wannan wanda muke magana kai ba. Kawai za a wanke inda ya taba ne kawai, mutum ya alwala ya je ibadarsa. An fahimta? Bai gadar da wanka. Wanda ke gadar da wanka shine mani da ya fita hanyar sha'awa da aka saba. Janaba na farko ke. Janaba na biyu shine maghibal hashafati fil farji, bacewan hashafa, wato kan kaciyan ɗa namiji. Idan ya Farjin ya mace, to shi kenan janaba ta samu. Ko da ya yi mani, ko da bai yi mani, in dai kan al'auran shi shiga cikin al'auran mace matarsa, kai ko da ko dabba ce, wanda Allah ya jarabce shi masifan ya je ya dabba, wal iyadu billah. Da haka yanzu mun san abubuwan da suke gadar wa mutum da wanka ta hanyar janaba. An fahimta? Fitowar mani ta kowane hanya amma na sha'awa. Na biyu kuma kuɗewar kan azzakarin ɗa namiji daidai kan kacin shi a cikin farjin mace, to shi ma ya gadar mutum da janaba, da haka wanka ya zama wajibi a kansa. Sai malam yake cewa wa man ra'a fi manamihi ka annahu yujami'u, wanda ya gani a cikin baccin sa yayi mafarki, yana ya gani a mafarkinsa kamar yana jima'i da mace, walam yakhruj minhu maniyun, amma mani bai fita masa ba, fala shay alayhi, babu wanka a kansa, babu kuma a kansa. Saboda dama abin da ke gane da wankan menene? Fitowar mani, to bai fito, mani bai fita ba. Wa man wajada fi thawbihi maniyan, ya fi san wanda ya samu busasshen mani a cikin tufansa, la yadri mata asabahu, bai san lokacin da wannan mani ya samu wannan mani ba, to irtasala, hukuncin shi shi yanzu zai wanka. Ya ga busasshen mani a wandon shi ko a rigar shi, kuma ya manta lokacin da ya same shi, ya kasa tuna, to me hukuncin shi yanzu? Shine ya je ya ɗauki ruwa ya je ya wanka, wankan tsarki. Sannan wa ada ma salla min akhiri nawmatin nama hafi, ya sake duk abin da ya sallata na baccin shi na ƙarshe da ya yi a cikin wannan mene tufafi. An gani? Kamar yanzu misali mutum ya yi sai da magariba ta yi, kafin isha'i nan sai ya duba sai ga kai, wannan ba mani ne wannan ba a jikina, kuma ga shi ya bushe, to yaushe na samu wannan mani? To hukunci shi ne sai je wanka, ya sai je wanka. Yaushe ne lasu baccin da kai da wannan kayan? Bacci na yi bacci tsakanin azahar kafin la'asar. To sai ka je kai wanka, sai ka sake sallar la'asar, sai ka zo ka sake magariba. An fahimta? In kuma ba kai bacci da rana ba, amma kayan da suka kwana, to ta yi kila abincin dare ne kai wannan mafarkin baka sani ba, kuma da kayan kai sallar asuba, kai sallar azhar, kai sallar asar, kai magariba, za ka yanzu kai wanka, ka wanke wannan wurin, kai wanka, saboda za ka zo ka sake tunda asuba, tun baccin dare ba ka sake wani bacci ba, to sai za ka sake sallar asuba, za ka sake sallar azhar, za ka sake sallar asar, sannan ka zo kai magariba. Ina fata an fahimci da kyau. Allah ya samu dace. Wannan shine ƙarshen fasalin da ke bayani akan wato abin da ke wajabta wanka. Sai fasali na gaba shine fara'idul ghusl, farillan alula. Tunda mun san abubuwan da ke wajabta mana wankan ko? Ina zuwa, tunda mun san abubuwan da ke wajabta mana wankan, to menene wankan? Me farillansa, me sunnoninsa, me mustahabansa? Kuma ya kamata ma kafin mu karanta wani, ya kamata mu yi bayani yadda wankan yake a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, practically, practical aspect. Shi ma wankan ya kasu kashi biyu: akwai wankan, akwai na sifatul kamal, akwai sifatul ijaz, wanda insha Allah mun sati mai zuwa sai mu tsaya nan, tunda ba wani koro mu ya ce dole sai mun kai ƙarshen littafin ko sai mun wani lokaci ba. Sannan ina ƙara tuna muku ba lallai ba ne sati mai zuwa kuma mu ci gaba da karatu a wannan rana, domin tun farko da muka fara na ce muku ranar ta aro ce. An sani da a kwanaki karatu, dalili yasa aka daina karatun, to kuma wurin ya zauna haka nan, sai muka maimakon a dinga zuwa kawai ana tafiya haka nan, ba bari mu sa wannan littafin mu ƙara mu dinga ɗan wato tunatar da kanmu abin da muka karanta. Dan dole bayanan ba abin da ba mu karanta ba, sai dai mantuwa kila yanzu an karanta ka tuna cewa eh, karatun yanzu ya dawo maka, ya refresh. To sati mai zuwa akwai yiwuwar asalin wanda zai karatu da kuma littafin da za a sa, za a zo a gabatar da wanda zai karatu da kuma littafin da za a sa insha Allah. Muna fatan Allah ya sa mu dace.
A lokacin da mutumin ya tuna wurin sake sallolin nan, a lokacin zai jera su.
Eh. Eh, a lokacin da ya jera su, eh, insha Allah.